Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Babban malamin addinin Musulunci ya fito ya miƙa saƙon tambaya zuwa ga su Dr. Idris Dutsen Tanshi game da maganar da suke yi na cewa kada a bi mazhaba, a bi Annabi sallallahu alaihi wasallama, a bi kawai maganganun da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi da maganganun sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba tare da wani an bi wata mazhaba ta Malikiya, Shafi'iya, Hanbaliya, Hanafiya ba. Da su Dr. Idris Dutsen Tanshi suke gani bin amfani da yin mazhaba ta fahimta wa'annan malamai ba daidai ba ne ba, kawai abu directly hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, amfani da direct hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi ingantacce. Shehin malamin duba da wannan fatawa ta su Dr. Idris Dutsen Tanshi na cewa a bar mazhaba, ya fito ya yi tura saƙon tambaya zuwa ga Dr. Idris Dutsen Tanshi da sauran muƙarrabansa, inda ya faɗo tambayarsa sosai filla-filla, dalla-dalla, don a gane abin da yake nufi. Tukun ya nuna cewa lalle yana buƙatar a bashi amsa ba tare da fahimtar wasu magabata ba, yana neman a bashi hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama gundari ko hadisin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, baya buƙatar a bashi fahimtar magabata irin su Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Abu Hanifa, Imamu Ahmad bin Hanbali. In Allah ya yarda yanzu ku kasance da mu yanzu don jin cikakken wannan tambaya ta wannan shehin malami da ya tura zuwa ga su Dr. Idris Dutsen Tanshi. A yi sauraro da kallo lafiya.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa ba'd, assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. Dangane da abin da ya shafi ilimin fiqh, da yawa wasu sukan yi zagi, sukan ɗauki waɗannan maluma kamar ba maluma ba ne. In mutum ba ya ji ba hadisi ba sai ya ce to su ma ɗin hadisin ne suka fahimta, suka kuma yi zuwa suna karantar da bayan Allah, kuma suna warware matsaloli masu ɗimbin yawa. Daga ciki, idan ba ka da malamin fiƙihu, wannan abin da za a karanta ba yadda za a yi ka samu warwararsa. Misali, daga cikin karantarwa da malaman fiƙihu suka yi mana, jarabawa takan iya faruwa mata ta haifi ɗa. Bayan ta haife shi, Allah ya kawo rabuwarsu da mahaifin shi. Irin rayuwa musamman da aka yi ta da, wanda sai mutum ma ya zauna babu irin wannan a almiziya a rediyo wanda zai dinga yaɗa wasu abubuwa, ko alhawatif irin su waya ɗin nan, ko kuma a ce mata da local abin nan ɗin larabci a ce mata jawala, duk babu irin wancan. To ta shiga bayan rabuwarsu, yawace yawacenta, Allah ya kawo mata jarabawa ta rashin natsuwa. Muna abin da ake cewa yawon duniya a da. Ta tafi yawon duniyan nan har Allah ya sa ɗan nata ya girma, shi ma nemi ina gyatumarsa. Aka gaya masa ita ma tun da ta rabu da mahaifinka ita ma ta shiga duniya, shi ma ɗan Allah ya kawo jarabawa ya shiga duniya. To buganan buganan Allah ya ƙaddara jarabawa can suka haɗu, shi ma ga yanda yake ɗan duniyan ne. Kuma aka ce ɗan duniya kowa ya san sai abin da mutum zuciyar shi ta zaɓan masa. To ita ma sai abin da zuciyarta ta zaɓan mata. Ana nan Allah ya ƙaddari ya kawo masa shiriya, shi ya bar abin da yake, ita ma ta bari, sai aure. Bata tambayi a ina yake ba. Kuma wancan lokaci sai ga mutum ta je wata ta ce ɗar alƙali ce ko ƴar liman, shi ma ya ce gashi, amma abubuwa dai sun taso na ba bincike dai yanzu sun tuba da abubuwan da suke yi na lalatu. To Allah ya ƙaddara aka ɗaura musu aure. Bayan an ɗaura auren har ya haifi ‘ya da ita, ciwon ajali ya same ta ce to kai bawan Allah kai ina ne? Ka san su mata suna son auren wato matashi. Arahunna la yuhibbuna man qalla maluhu, dan su ba sa son wanda dukiyarsa ta yi karanci, wala man ra'ayna shayba, ko wanda suka gan shi da hurhura wa qawwasa har yayi dan doro. Amma yuridina sara almali, suna son Inda suna sun nufin inda duk wadatuwa take. Kuma wa sharhu shabab inda hunna ajibu, dama ta ga ɗan ƙaramin yaro ne, ashe ma ɗa ne gare ta, bata sani ba ta aure. Bayan ya gaya mata cewa shi mutumin gari kaza ne, ga yarinya ma sun haihu, sai Allah ya ɗauki ran shi. To yanzu fuqaha'u, tunda Allah ya ɗauki ran shi, nan in baka da malamin fiqh ba da za a gane wannan matsala. To sai ya zama ya rasu. Yanzu a matsayin shi dai mijinta ne, sannan kuma ɗanta ne, sannan ya da ya haihu ya shi ce, tunda an ɗaura aure. A wani ɓangare kuma yan nan ƙanwashi ce, ita kuma an juyo a wajenta mijinta ne, sannan kuma a wani ɓangare ɗanta ne, sannan wata yan nan kuma yan nan yarta ce, jikarta ce. To yanzu tunda an mutu an riga dai abin da ake gudu dai ya riga ya afku. To masu zagin fiƙihu, sai mu ji wace matsala za a fara ɗauka. Za a koma ne akan zaujiya ne, auratayya, ko magana uwa ce a gare shi? Da wace matsala za a yi rabon gadon? Ku je wajen fiƙihu. Allah ya ba mu dacewa malaman fiƙihu.
To alhamdulillah ‘yan uwa, shahararren malamin addinin musulunci kenan inda ya tura wannan tambaya ta fiƙihu zuwa ga su Dr. Idris Dutsen Tanshi game da wannan tambaya, inda ya nemi lallai su bashi amsa, yana neman a warware masa, a bashi amsa ba tare da an kawo maganganun magabata ba. Kawai abin da yake so a kawo magana daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ko sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama. In ya wuce haka baya buƙatar amsar wani magabaci, tunda su Dr. Idris Dutsen Tanshi sun ce magabatan nan da suka zo da mazhaba, bin mazhabobin nan ba daidai bane ba. Kada a yi amfani da fahimtar su ta fikihu ta mazhabobinsu, a yi amfani kawai da gundaren hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa. Shi yasa wannan shehin malami ya ba da wannan amsa. A fito yana nema su Dr. Idris Dutsen Tanshi su taimaka su ba shi amsa, su fitar da shi daga wannan rudani na wannan tambaya tasa. Allah Ubangiji ya sa wannan saƙo ya je wa daktan daktawa, dakta mujaddadi na sunna a wannan zamanin, kuma mujaddadin tauhidi na wannan zamani, tare da fatan dakta zai taimaka ya amsa wannan tambaya ta wannan malami. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.